Kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taskirar Zamani. Shirin Taskirar Zamani shiri ne da muke tattaunawa kan batutuwa da dama da suka shafi al'amuran rayuwa na yau da kullum. A cikin shirin mukan kawo muku ɓangarori daban-daban kamar ɓangaren nishaɗi, sannan mu kawo muku ɓangaren wasanni, daga ƙarshe mukan kawo muku bukukuwan da suka yi fice a cikin satin. Sunana Khadija Yakubu Ajiya, kuma a wannan makon a ɓangaren tattaunawa mu za mu tattauna da Barista Rabi'a Abubakar Liman akan abubuwan da suka shafi haƙƙin mata kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ta bayyana. Haƙiƙa an yi tarurruka da dama a duniya da ma ƙasashe daban-daban domin fito da haƙƙoƙin mata da kuma abubuwan da ya kamata a ce an ba mata dama su yi a ƙasashe daban-daban. Babban taron da aka yi shine taron, wato babban taron Beijing da aka yi a shekara ta 1995, a lokacin da aka fito da wato batutuwa da dama da suka shafi daidaita wato haƙƙoƙi da kuma abubuwan da ya kamata mata su yi da ma su yi wanda ya zama daidai ga abin da maza su yi. Misali kamar damar da ake ba mata na fito su ma a dama da su a harkan siyasa, damammaki da ya shafi harkan wato a mallakar gidaje, mallakar wato wani a dukiyoyi ko ƙaddarori, duk damomi ne da aka ba mata, damammaki ne wanda aka fito da shi domin a ba mata wannan damar su ma su fito a dama da su, musamman a ɓangaren da ya shafi gwamnati da sauransu. To amma shin mene ne kundin tsarin mulkin Najeriya ta ka'ida ko ta ayyana dangane da haƙƙin mata? Wa'innan da ma wasu batutuwa za mu tattauna a cikin ɓangaren namu na tattaunawa a cikin shirin, a biyo mu. Hajiya Barista Rabi'a, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barkanmu.
To kamar yadda kika ji bayanan mu dangane da harkar da ya shafi haƙƙin mata. Duk da dai akwai tarurruka da dama da aka yi a ƙasa, ƙungiyoyi sun yi, ƙasashe sun yi, duniya baki ɗaya ma an zauna an duba irin abubuwan da ya kamata a ce an ba mata suna yi da kuma yadda a ƙara haƙƙinsu a duk inda suka samu kansu. To amma yau za mu duba ne akan abin da kundin tsarin mulki ma ta bayyana dangane da haƙƙin ɗiya mace ko mata a Najeriya. Amma kafin ma mu shiga cikin wato haƙƙin, shin a naki fahimtan a matsayinki na barista, me ake nufi ma da ita kundin tsarin mulki kan kanta?
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai kamar yadda kika tambaya, kundin tsarin mulki wani tsari ne na siyasa wanda aka tsara a bisa ƙa'idoji da dokoki na ƙasa. Kuma ta karkasu a cikinta. Akwai babi a ciki, akwai sasoshi a cikinta. Sannan a cikinta akwai bayanai na ayyuka da haƙƙoƙi da yanda za mu yi hulɗa da junanmu a ƙasa gaba ɗaya. So ita tana bayani ne yanda yau da kullum ɗinmu za ta kasance, kuma tana kare mu, tana kuma ba mu dokoki da ya kamata mu bi.
To kin ga bayan haka ma idan aka yi maganar doka, doka wani tsari ne wanda yake da mahimmanci a ƙasa ko kuma a al'umma baki ɗaya. Ba don komai ba, don kawai a tabbatar da cewa komai ya tafi cikin tsari, ba a samu wani matsala ba. Kamar a ce a al'umma ne wanda akwai matasa, dole a kafa doka. Dole a ce sarki ko mai gari na unguwan ya kafa wani doka da zai kare waɗanda suke ƙasa da waɗanda suke sama, da zai kare talaka da mai kuɗi ko kuma ƙarami da babba, mace da namiji da sauransu. Ba don komai ba, don kawai a samu daidaituwa a wajen tafiyar da al'amura na yau da kullum. To kafin dai mu shiga cikin shirin, za mu so mu ji shin menene ita dokan kundin tsarin mulki, ta yaya ta bayyana haƙƙoƙin mata? Shin ta fito da wani shafi ne musamman domin fito da abubuwan da suka shafi, wato haƙƙoƙin da suka shafi haƙƙin mata, ko kuma akwai yadda ta yi ta hanyar fito da tsarin da ya shafi kare haƙƙin mata?
Ita kundin tsarin mulki ta kowa da kowa ce.
Na'am.
Bata wani fito directly ta yi bayanin cewa wannan sashi kaɗai na mata ne ba.
na mata
Bata yi wannan bayanin ba, amma ta yi ƙoƙari ta daidaita tsakanin maza da mata a cikinta.
Saboda ta kare haƙƙin kowanne jinsi a cikinta. So in kika duba babi na huɗu na da ke magana akan haƙƙin bil'adama, ya yi magana akan haƙƙi na kana da haƙƙi ka rayu, kana da haƙƙi kar a wulaƙanta ka, kar a ware ka, kana da haƙƙi na abinci, kana da haƙƙi na zuwa makaranta, na mallakan dukiya, na ya yi magana a kusan komai na rayuwa. Kuma shi wannan babi wani babi ne wanda take da girma da yawa a cikinta. A cikinta ma an sama wasu dokoki da aka ciro na taimakawa mata, wanda nan gaba zan muku bayani in lissafo muku su, in jera muku su.
To, masha Allah. A cikin haƙin, wato a haƙin dokokin da kika bayyana cewa ita kundin tsarin mulki ta fito da shi, ta tsara su a dangane kamar yadda ta bayyana, ki magana akan akwai wata doka wadda ya shafi wato dokar mallakar dukiya, wanda yana ɗaya daga cikin dokoki wadda zan iya cewa tana da akasi da wasu al'adu. Saboda idan kika lura zaki ji a wani ɓangaren ƙasar Najeriya, wato ta kudancin ƙasar nan, akwai al'adu ko in ce yanayi wadda zaki ga cewa mace idan ta rasa mijinta, zaki ga cewa a lokacin za a ga cewa za a ce ai ita macen ba ta da iko ga kowane dukiya na mijinta, ba za ta iya gadon shi ba, musamman idan ba ta da ɗa namiji. Kin gane irin haka? Sai ki ga mace ta tashi ba ta da yadda za ta yi, abubuwa sun dame ta. Eh, ita ma kanta dukiya, wani lokaci ita har da ita ma za a ɗauka a ba wani wanda shi babban ɗa ko wa Ko ƙani haka za a ɗauka a ba da shi, shi ma ya tafi.
babban ɗa, ko wa, ko ƙani.
Kin gane irin haka? To wani lokaci hakan na faruwa. To amma ina ganin cewa ina ɗaya daga za mu iya cewa idan aka bi wa'innan dokokin, akwai tabbas akwai wato bayanai dangane da za a iya ƙwace wa mace haƙƙinta a wannan ɓangaren. To amma ta wasu irin ya ce wasu irin wurare ne za mu iya cewa ana tauya mata haƙƙinsu, wadda doka ya kamata a ce ta shigo ta kwata musu haƙƙinsu, a naki nazarin?
To a ni a tunanina doka ta riga ta yi nata, sai dai mu mutanen mu yi aiki da ita Kanmu su kanmu.
Da ita.
Abin da zan ce kenan, because in kin duba a cikin kundin tsarin mulki, specifically section 42, yana magana tun daga section 42 sub 1 paragraph A, B, sub 2 paragraph sub 3, kuma duk suna magana an haramta ma mutane wariya, an haramta ma mutane wulaƙanta mutum, an haramta ma mutum kowane irin jinsi, not minding wani namiji ko abin. Kun ga wannan kuma in kika duba ana magana ne indirectly akan mace, saboda ita ce wanda ba ta da ƙarfin da za ta yi ma kanta wannan abin. Kuma in ka duba akwai abubuwa da yawa da suka faru da yasa aka sa wannan particular sections ɗin a ciki. Saboda me? Saboda a kare haƙoƙin mata a cikinta. Sannan kuma ka duba under section 15 sub 2, shi ma yayi magana ya haramta duk wannan rashin daidaituwa, a daidaita haƙoƙin mata da wulaƙanci da ake, duk shi ma ya ƙara yin magana, ya yi bayani sosai a cikin wannan sections ɗin.
mata
So shi kundin tsarin mulki shi kaɗai kanshi in kika duba shi, ya yi magana a different sections, different wurare akan yanda aka rubuta a kare mata da haƙƙinsu. So tunda yanzu ma yanzu ka tambayi wani ka ce mishi fundamental human right na waye, wasu lawyers suna cewa na mata ne. Su a wurin suna ganin na mata ne. Da ina ganin akwai judge da na yi ma magana, nake mai tambaya, yake ce ina tambayan na Islamically ne ko constitutionally? Sai ce mishi constitutionally, sai ya ce to babi na huɗu an bata. Ni abin da ya ce min kenan, sai da kuma in ka zo ka duba haka ne, because yanzu mostly ko a arewacin Najeriya mata suna da issue ɗin rashin zuwa makaranta. Akwai right to education a cikin fundamental human right. Mata suna da issue ɗin health, haihuwa, wannan me ake kiran shi ne, violence da ake a duke sa abin nan duk is under health, da wannan mutilation, Wannan Kaciya da ake yin ma mata duka, duk yana magana a kansu ne in kika duba.
Kaciya.
A cikin nan kin ga a wurin, ban ce da na faɗa ne directly bai yi ba, amma indirectly in ka duba, mata an fi kare musu haƙƙi a nan wurin. It's just for mu mu ɗauka mu amfani da shi yanda ya kamata. Mu an riga an ba mu wuƙa, an ba mu nama, so mu ne ya rage mu mu aiki.
To, yanzu a naki tunanin, ta yaya za mu yi mai aiki da waɗannan dokokin, ko in ce ta yaya za mu yi za a matsayin mu na mutane? Misali a ce yanzu mu dai ba maza ba ne, amma mafi akasari za ga cewa mace tana aiki a ƙarƙashin namiji ne. Akwai, kamar yadda kika ce, a kundin tsarin mulki haƙƙin, wato dokokin da ya kare haƙoƙin bil'adama ya magana akan yadda za a iya kare mace, za ta iya kare kan, ko kuma za a ce haƙƙin mace, musamman ta hanyar cin zarafi da sauransu. Kuma ɗaya na cin zarafi na ɗaya daga cikin abin da mata suke fuskanta a ofisoshi, wajajen aiki da sauransu. Yanzu na a shi a naki bayanin shi, wasu irin cin zarafi ne dokokin wato kundin tsarin mulki ta bayyana? Idan aka ci cin zarafi, wato wanda ya shafi musguna, kin gane, musguna mace, ko kuma a yin maganan da zai iya tozarta, wulaƙanta ta,
ko ya sa ta ta kasa samun confidence
ko za a rinta abin da ya kamata ta yi da sauransu. To, ɗaya da wai wanda na ɗaya daga cikin wato haƙoƙin wasu abubuwa, haƙoƙin da ake ƙara mata daga su kenan. Shin a naki tunanin, ta wani hanya, wasu hanyoyi ne ke ganin cewa ake bi wajen cin zarafin mata a Najeriya musamman? Saboda in kika wannan bayani, zan baki wani labari wanda ya shafi wannan haƙƙin harkar cin zarafi, wanda mata irin mu da yawa suna fuskantar irinsa, wanda kuma idan
To, cin zarafi ya kasu Kashi kashi.
kashi kashi.
Cin zarafi akwai wanda ana yin shi da hannu, duka da sauransu.
Haka.
Cin zarafi akwai wanda ana yin shi da magana. Magana kawai za a yi, sai ka ga magana ma maka dukan. Saboda yanda zai rikita ka, ya sa ka kasa, ka rasa lakkan yin wani abun arziki. Yana hana ka yin zama, sorry, zama productive.
Yawa, ka zama kana ba da wani tasiri a inda kake.
Inda ya kake, duk yana kakkarya mutum. So cin zarafi kuma akwai kuma wanda sexual cin zarafi, wanda mostly yanzu mata su suka fi zama victims. Whether yara mata ko manya mata, ba shekaru a cikin abin nan. Su dai mata su aka fi yin ma wannan abin. So cin zarafi is something that it's yana da babban abu ne wanda in yau za a zauna a yi bayani, za ga cewa wani abu ne wanda har akwai NGOs da yawa, akwai acts da yawa da aka yi magana, kamar VAP Act ta yi magana akan rape, ta yi magana akan psychological cin zarafi, ta yi magana akan physical cin zarafi. Kuma ta ma an yi dalilin wannan VAP Act, kun ga VAP Act yanzu in kana so ka kai ƙara, akwai, kin ga ko kotu yanzu akwai sections ɗin da aka yi na sexual violence da aka yi, they are particular, su wannan they are meant for ka je ka nema kawai haƙƙinka, ba abin da zaka biya, kawai zaka kai report ne a yi following maka. Zaka iya zuwa NAPTIP, suna da wannan rights ɗin, za su taimaka maka. Zaka iya zuwa other NGOs, human rights, duk irin wa'annan wuraren da zaka iya zuwa a taimaka maka, suna da yawa. Kuma ba wai ba su aiki ba ne, suna aiki, amma ba sa samun cooperation, like ba sa samun haɗin kai.
Ba kuma ba goyon baya.
Goyon baya mai yadda ya kamata su samu. So yana ɗaya daga cikin abin da yakan sa abin bai ba samun Ci gaba sosai.
ci gaba.
Saboda ana samun haɗin kai yadda ya kamata. Kuma I'm sorry to say, wani lokaci wannan issue ɗin da muke magana na cin zarafi and all that, za ga cewa wani lokaci laifinmu ne mu mata. Saboda wani lokaci wasu iyayenmu mata su ne matsala. Kin misali, akwai case ɗin da na yi handling na wata da ta gudu daga gidansu. Saboda me? Saboda mamanta ta ce mata in tana so ta ci abinci sai ta yi abin da ita take yi. Which kin san ba abu mai kyau ba ne, ba sai na bayyana ko me take yi ba. Ita kuma ta ce addinin ta bai da haka ba. Kuma ita ma tunanin ta bai da haka ba. Ta dai san da mamanta ta fi ta, amma ita ba ta yarda da yayin da rayuwar mamanta yake ba. Haka ta bar wurin ta zo NAPTIP. Aka kawo min case ɗin nan. Muka dinga neman inda za mu kai ta da ƙyar da ƙyar. Ita abin da ma take nema, tana neman ma kawai inda ko wanke wanke za ta yi. A degree holder ce, amma tana neman ko wanke wanke saboda kawai ta kare mutuncinta da darajarta. Abin da take so kenan. Amma ina ganin sai ya ɗauke ni kusan one week Kafin in sama wanda ya iya bani inda za ta iya samu ta yi abin nan. Akwai NGOs da yawa, amma su suna da wasu ba su da ƙarfin da za su ɗauka abubuwa da yawa.
Ɗauki nauyin mutane.
So shi yasa zaki ji an ce gwamnati, ana neman gwamnati ta taimaka, ta taimaka. Gwamnati ana son ta taimaka, amma banda gwamnati akwai wanda mutum ɗaya mai kuɗi wanda in shi yau ya buɗe baki ya magana, ya tsaya akan abin nan ɗin shi, za a yi abubuwa da yawa. Saboda ai akwai stakeholders da yawa wanda in suna son wannan abin ya yi, zai yi. In dai maganan gaskiya za a yi. So
To amma akwai, kina ganin akwai hanyar, akwai wasu dokoki da aka bayyana wajen kare mata, kamar irin bayani, irin wannan labarin da kika bani, akwai wasu dokoki da kan iya kare wannan yarinyar daga, because magana da ke uwarta kenan tana ƙoƙarin cin zarafinta.
Akwai su da yawa.
Akwai
har sai da su suke wasu ƙasashe.
Iyayensu kenan.
Iyayensu. Shine ai ake maganan trafficking.
Eh eh eh. Kuma da yaddan iyayensu ake wannan abu.
Da yadda wasu iyayensu ne, saboda wasu iyayen za su karɓi kuɗi, sai an abu ta lalace za ki suna cewa a ba su sani ba, an ce wanke wanke za su yi.
Ba san da haka ba.
To ko wanke wanke mutum zai yi, zai je wani ƙasa ya wanke wanke, kai ma ya kamata kai tunani.
Kai
Saboda wani in ya tafi ba zai dawo ba. Tunda yanzu ma da ma kawai ya tsaya ma a kawai sexual harassment ne da sauƙi. Yanzu sai da organs mutane ake yi. Sai a ɗaukan mutum. Eh.
Sai da
Eh, to yanzu akwai yaron akwai yaron da recently ya mutu, an cire mai kidney guda biyu.
Abin ya zama wani abu. Bai sani ba.
Sai da shi aka yi da wayo nan Mararraba abin ya faru.
Inna lillahi wa
Yaron ya rasu. Kuma har yanzu ana case ɗin. Ba wai an fasa ba. Akwai cases da yawa irin wannan, ƙananan yara. Kuma kinga akwai law da Child Rights Act da ke kare yara. Amma ba haɗin kai kenan zan ce yadda ya kamata.
Me yasa bai
Maybe saboda corruption da ke ciki, saboda wani lokaci zai ga cewa inda ya kamata wani zai ce miki ba zan motsa ba sai kin bani kaza ko sai kin mun kaza.
Wa tsakanin lauyoyi kenan.
Ko lauyoyi ko jami'an da su ne suke da wannan hurumin ko yawa, za ga cewa za su ce ba za mu yi kaza ba sai kin bani kaza, kuma su sun san aikin su ne.
ɗauke wannan
Wannan haƙƙi ne wanda yana kansu. Kuma duk abin da za a ce haƙƙi na mutum, duk abin da za ka yi in dai ya shafi haƙƙi na mutum, kai hankali da shi. Saboda in ka ɓata ma mutum, yau da gobe sai Allah, a koda yaushe mutum zai iya faɗi ya mutu. Kuma baka san yadda za ka haɗu da Ubangijinka. Ubangiji ba zai yafe maka abin da ke tsakaninka da wani ba, amma zai yafe maka abin da ke tsakaninka da shi.
Haka ne. Kin ga da kika yi wannan magana sai na ce to yanzu ai banda hakan ma akwai wurare da dama da mata suke ake tozarta musu. Sabida ba sai a ga ana amfani da raunin ɗiya mace a matsayinta, ana ganin ai wannan ɗiya mace ce, ba ta da ƙarfi, ko kuma a ce ai tana da aure, bari a kare mata haƙƙinta, amma a ƙoƙarin kare mata haƙƙinta kuma ana ƙoƙarin tauye mata haƙƙi. Kin gane? Misali ne kamar a ce mace ne tana aikin gwamnati ko kuma tana aiki a wani masana'anta. Kin gane? A ce tana aiki a masana'anta, sai kuma a ce ai wannan aikin da wannan na yi wannan ke, ko kuma za a ce za a yi tafiya. Ba a tambaye ki ba ko za ki iya yi, a'a, iyayenki sun baki wannan hurumin ki tafi, kawai wani zai tashi ya ce a wannan saboda mace ce ba za a bar ta ta tafiyar nan ba. To kin ga in aka tambaye shi ko aka ƙara tambaye shi, a ina yin shi da ina son na kare haƙƙinta. Kin gane? Kuma bayan ba a tambaye ki ba. Ko da an tambaye ki zaki cewa eh ai iya mijina ya yarda zan iya tafiya, ko kuma ya yarda zan tafi da shi. A maimakon ya kare min haƙƙin.
Ko zan tafi da ƙanina, ko ɗan uwana.
Ko zan tafi da ƙani da ɗan uwana saboda a kare min haƙƙina. To kin ga idan aka yi haka an baki wannan damar ki je wannan ki yi tafiyan nan, in ma wani taro ne na ci gaba, kin ga ke ma za ki samu ci gaba.
Sai kuma ko addini yanzu. Addini da ake amfani da shi, ai amfani da shi ana nema a kare ka. Ai addini yayi abu, yayi, ya zan ce ne, yayi justice wannan magana. Kin ga yanzu misali duk mutum za ta tafi, in ba ta da aure, in za ta tafi Maka umra ko hajji, sai da muharraminta.
Muharram. Haka.
Duk mutum za ta yi wani tafiya, ai addini ya faɗa da muharraminta ake so ta tafi. So in dai har in ba ta yi aure ba, akwai muharraminta da zai tafi. In ma ta yi aure, mijinta akwai dai muharraminta da zai bi ta, Yana tare da ita.
Yana tare da ita.
Kin gani, to the best of abinda best of ƙarfin mu zan ce kenan, za ga cewa an yi iyakan ƙoƙari a kare haƙƙinta a nan, kuma at the same time za ta yi achieving goal ɗinta.
Abin da goals ɗinta. Haka.
Kuma again society za ta yi benefiting, saboda kamar yadda ake cewa ne ko ilimin nan da kike gani, aka ce in ka ilmantar da ya mace ɗaya, ka ilmantar da ƙasa gaba ɗaya, saboda mace uwa ce, mace ƙanwa ce, mace ya ce.
Kin gane? So kin ga din da kika taba mace tana ko ina, kuma mace kuma tana wani sensitive position ne wanda za ga cewa tana taimaka ma kowanne daga ciki.
Tana
In miji ne yanzu, ko da ran shi ko babu ran shi, ko sana'a take ko ta yi boko bata, in dai ya bata ma misali kuɗin yin sana'a, yau da gobe sai Allah, in bai da shi ita za ta tsaya mai, saboda ko bata haihu ba dole ta ci. Kuma in ta ci ta taimaka mishi.
Sosai.
Saboda ai ba haƙƙin ta bane ta ciyar da kanta.
Lada zai Eh mana, sosai.
Haƙƙin shi ne ya ciyar da ita. To in kuma da yara, za ta, in dai tana da hankali, definitely za ta kula da wannan yara. Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa da ba Ba a sani ba.
Ba a sani.
Saboda majority of mata yanda suke da tausayi.
Kuza Tausayi, yes.
Kin gane? Saboda yanayinsu za ga cewa duk yanda za su taimaka wa mazansu ko abin nan. Ya za ga cewa yanzu akwai matsaloli da ya ga namiji ya mutu, matan shi ba ta yi karatu ba, a zo ƴan uwan miji su ta faɗa.
Ana sa a
Ana so a ƙwace dukiya, wata ma bata ma san me yake da shi ba, saboda ya je ya ba mu wani na waje. Dan yanzu da ma a ce ma ya ba mu ƴan uwan shi ne, ta san ƴan uwan shi ne suke ci. A'a, ba ƴan uwan shi suke ci ba. Wannan wani ne a waje zai kira shi ko business partner ko nan lauyoyin mu wasu. Za a rubuta will bata sani ba. Ya rubuta ya bada kaza, ya bada kaza, ya ce kaza, bai son ta sani sai ya mutu. Musulunci ya riga ya raba komai, amma at the same time still za ga wasu ba sa amfani da musuluncin yadda ya kamata. In musulman ne. In ko ba musulman bane kuma, kin ga ana amfani da shi against ko da ka je kotu, kafin kai tracing ka san ina ne kuɗin ka yake, ya kaza, ka ci wuya.
Ya ka sha wahala kuma zai
Kuma sai kana da kuɗin da zaka iya fito da wasu kuɗin.
Sosai sosai, haka ne. Kin ga da kika yi wannan bayani sai nace kin ga ashe ko mata suna cikin wani hali ba kaɗan ba.
Wani hali.
Kuma dole sai dokokin nan sun fara aiki. In ba haka ba za mu ci gaba da kasancewa inda muke a cikin ran.
Sai mun cire son rai a
Kin ga da kika wannan bayanin sai na yi tunani da wani labari wadda zan iya cewa ya faru da ni. Ko in ce ya faru da ni akan aiki ne. Na je na nemi aiki a matsayin na ɗiya mace, ina son na yi aiki saboda ina son abin da, wato ina da ra'ayin aiki a wannan masana'antar. Sai dai kuma da na je aiki sai aka ce ma wai sai aka a alhamdulillah, ai za mu fara yau, gobe, jibi da sauransu, ki fara kawai, ai an ga abubuwan da kika yi, za a san za ki iya yin aikin da sauransu. Amma sai kuma ka shugaban masana'antar sai ya shigo, yana shigo sai aka ce a ai wannan ita ce sabuwar wace wa irin Ma'aikaciyar mu za ta fara gobe.
Ma'aikaciyar mu.
Sai ce a masha Allah, ai yayi kyau, insha Allah za a fara sai aka ce to ya suna? Ce a to ai Hajiya Khadija. Ce a da auren ta? Eh, da auren ta. Ce a kash, da aure kuma? Kin gane, ya kashe masa jiki. Sai ce to ai yanzu aka yi magana ma gobe gobe an jima za a ce kin tafi maternity leave, to ma'ana ba wani aikin zaki yi ba kenan. To kin ga a lokacin sai sai Kawai lokacin ce a'a, to me kuma dan dai na zama kasance ɗiya mace, na kasance mai aure, shine kuma zai zama cewa ba zan yi wasu ayyukan ba.
Zaman banza kawai zaki ta yi. Zai baki wani restriction.
Eh, sai ce ai akwai wasu aiki. To insha Allah Hajiya Rabi, zaki ga cewa ni ina zaune za a rubuta sunayen mutanen da za su yi wani aiki wanda nake gani na ma fi su iyawa kuma zan yi, amma babu sunana a ciki. Saboda me? A ce wai ai saboda ita ɗiya mace ana ganin ba za ki iya ba.
Ana ganin ba za ki iya ba.
Kin gane? To a ƙoƙarin su na ganin cewa ai sai ka ga kuma ai yana ƙoƙarin ya kare miki haƙƙi ne. To amma ki duba ba ana ƙoƙarin kare miki haƙƙi, ana kuma toshe miki wasu hanyoyin ci gaba. Kin gane? To nake gani ya kamata a ce a dokokin A daidaita, a ce wannan aikin tunda wannan ba lalle a ce a ko kina da aure ko baki da aure, kin gane, in har zaki iya yi kuma wanda kike zama da shi a matsayin ki namiji zai baki wannan damar ki, sai a ce to ki je ki.
Ya kamata a daidaita.
Ba ƙoƙarin ganin cewa ai mace, kamar a ce maganar siyasa ne, sai gama a cewa a wannan saboda tana da aure, da zaran kin fito kin fara siyasa za a ce shikenan, ai bai kamata a ce ta fito tana siyasa ba saboda ba mutuncinta bace a matsayin ta na ɗiya mace. An magana mutunci.
Ai kamar case ɗin Binani ne.
Kin gani?
Eh, ba abin da ba a faɗa ba.
Ga abin da ya Ba abin da ba a Cikakken ɗiya mace mai yara, mai aurenta, mai mutuncinta.
faɗa ba kenan case ɗin. mutuncin.
Kin gane irin wannan?
Kin ga yanzu misali Binani, press ɗinta da ke opposite Grand Square ne ko ina ne. Ai ga cewa an ce is one of the biggest. Kuma suna yin abu mai kyau.
Mai kyau, yawwa.
To kin ga inda ba ta san abin da take ba, ba za ta iya.
Ba za ta iya wannan ba.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Biyu kuma ta yi reps, ta yi senate. Ko mutane suna yin ta saboda tana yin abin da ya kamata.
Ya kamata. To kin gani, wasu kuma za su ce cikin ana magana ai mace ce, ya kamata akwai wasu abin da zai kare mata.
Kuma mijinta yayi, tana da miji.
Eh mana, to ba tare suke Bai hana ta ba.
Kuma shi bai hana ta ba.
To amma kin ga, amma al'umma ba za su ɗauka To kin ga, amma me yasa duk da wa'annan dokokin, me yasa wai har yanzu an kasa samun daidaituwa a ɓangarorin haƙoƙi da kuma wasu ayyukan da ya kamata
Al'umma ba haka suke gani ba. Ba a iya bambanta yadda ake za a kare haƙƙi ba tare da
an tauye haƙƙi ba.
Eh, to kin ga yawanci yadda zan faɗa wannan is, wani lokaci zaki ga wasu da gaske suna so su kare miki haƙƙi, sai suna tunanin 'ya'yansu a gida. Su ma su so wani da ba da baka san me san ka fi sabilillahi ba. Wasu kuma a'a, suna kallon kai, in ta yi wannan tafiyar za ta samu kaza, kuma inda ce za mu cire ta, kuɗin da za ta samu mu sai mu raba mu yi kaza. Kin ga duk corruption ne ya kawo haka da san kai. To san kai wani lokaci yana cikin abin da wasu za su yi amfani da, sai su yi amfani da wasu addini suke amfani da shi don su hana ka yin abu, wasu kuma suna amfani da kuma al'adu don su hana ka abu, saboda ba wai don Allah suke hana ka ba wasu. Wasu kuma fi sabilillahi don Allah ne, saboda suna so, yes, su kare miki haƙƙi, amma yadda su suka bi, ke kina ganin an tauye miki haƙƙi, saboda ke ba a tambaye ki ba a nema sanin ki ba, ba a duba gidanku ba.
ba, a nema sanin ki ba.
Ai akwai dokoki da ya kamata a bi. Yanzu misali, idan yanzu misali kina aiki a wuri, ana son ki tafi wani wuri ki aiki, kuma san za ki iya wannan aikin, ai sai a kira ki a tambaye ki. Okay, fine, sai a creating ɗin kamar misali ko da wani a ce ki kawo ko da letter daga gidanki ko daga wurin mijinki showing that Ya yadda, ko iyayenki sun yadda, ko kuma ga condition ɗin da suka bada na saboda a kare haƙƙinki.
Ya yarda.
Kin ga wannan abin zai going a long way na taimaka ma 'ya'ya mata. Kin ga ba tauye haƙƙinsu ba, mutuncin su bai zube ba, sannan kuma at the same time za su samu ci gaba.
Kuma sun samu cigaba. Samu karuwa.
Kuma suka samu ci gaba, kuma kun samu ci gaba. Saboda in suna aiki a company ko kuma a wani aiki, wani masana'antar gwamnati wa any abin da za ga cewa duk abin da za su sa zai taimaka ma wasu ne su ma. Don wani lokaci kai kana aiki, ba wai dole kai nan take ka ci riban wannan aikin ba. Zai zama wani bayan ka ne zai ci wannan riban aikin.
Ya ci riban. Haka.
So ba dole ya zama kai ne zaka ci ba, amma the thing is yanayin tunaninmu. First ya kamata mu zauna mu canja yanayin tunaninmu, mu ga yadda za mu iya accommodating ɗin
Koma waye.
Eh, koma waye da kuma sababbin abubuwa, saboda aikin ga dole rayuwa tana canzawa, rayuwa tana ƙara zama a global village, kin gane?
Canzawa take.
Yanzu misali, okay, a ce a gidanku yanzu an sa miki time, ko mijinki ya sa miki time, ƙarfe 6 in ganki a gida, amma kina da aiki da yawa. Okay, idan suna so su taimake ki, ai yanzu akwai wani digital period.
Sosai.
Okay, fine, za a iya ƙara ke kowane aiki on Zoom, on WhatsApp call, on any internet abin nan za a iya amfani da shi a ƙara ki aiki. An taimaka ma both, an yi abin nan, kin gane?
Sosai.
Za ki iya zuwa gida yanzu. So nawa zan koma gida yanzu a ce min NGOs ɗin da nake, wasu za su ce min muna da meeting by 8, saboda ana tunanin 6, 7 kana ƙoƙarin zuwa gida. So maybe by 8, in kai musulmi ne, maybe by then ma ka gama sallar isha.
Ka yi sallar isha.
So ka riga ka yi settling. So sai ka je ka nemi wani wuri da is private a cikin gidanka, sai ka yi meeting ɗinka.
Ku ɗan yi waya, ku da Zoom, shi kenan.
Ku ɗan yi Zoom meeting ɗinka. Yanzu ma bari WhatsApp call, za ka iya accommodating more than 20 people.
20
You just create a link, kai duk wannan. These are things that sun sa abu
Ya zama da sauƙi.
Sauƙi. But mutane ba sa so su yi accepting change, ba sa so su yi accommodating change, ba sa so su yi embracing change, saboda they feel a little bit threatened by it.
Kind of.
Kin gane? They feel a little bit threatened by it. So saboda haka that is why ke cewa duk yanda za su yi da sun ga wani canji, a'a. In kin tuna kamar zamanin da ne aka kakanninmu suka ce da TV ya zo akan ce la ga gunki a ɗakin shi. Ai ya kafirce, ya fita addini. Saboda me? Something that was new to them.
Ba za su wannan.
So suna ganin ai wannan kafirci ne, kana kallon mutum ta cikin bai yi ba.
Wani madubi daban.
Kin gane? Yanzu ko yanzu misali a zamanin da akwai abubuwa da yawa da ake ganin shi akan mace ta yi, ai kawai yar iska, in ta yi makeup, in ta sa heels, in ta yi sa ka kaza.
Kika sa jan baki da sauransu.
Ko da za ki sa hijabi ki sa heel da shades, ko da saboda rana take ji an ce ai wancan yar iska ce.
Ta riga ta fi
Ta riga ta fi tsaranci. So ni a yanda nake tunani, first da in ana so a gyara wannan abun, Yanayin tunanin
Dole mu canza yanayin tunanin.
Sai mun expanding. So for us mu ma mu meeting up da duniya gaba ɗaya. Quite alright, Musulunci ya ba mu dokoki, kuma Musulunci addini ne mai sauƙi. Addini ne wanda ta bayyana yadda komai za ka tafiyar da rayuwanka A sauƙaƙe.
A sauƙaƙe.
Musulunci is a perfect religion that ya riga ya maka bayani yadda komai zai kasance. Ko wannan issue ɗin da muke magana na kare haƙoƙin mace, Musulunci ya riga ya bayan za ka kare haƙƙin mace ba tare da ka tauye haƙƙinta ba. In dai za a yi abu ba tare da son zuciya ba, definitely za mu yi achieving goal ɗin. At the same time kuma za mu kowa zai zama ya samu win-win, muna cikin farin ciki.
Haka ne. Barista, za mu ɗan yi magana akan harkar da ya shafi haƙƙin ilimin ɗiya mace, wanda yana ɗaya daga cikin wato haƙoƙin da kundin kundin tsarin mulki ya yi magana a kai.
Babi na huɗu ya yi magana
Amma a wannan zaman zan so in miki wani tambaya: shin haƙƙin ɗiya mace, shin me ma ake nufi da ita? Me ma ake, wato haƙƙin ilimi, ba shi ilimi, me ake nufi da ita, kuma wasu irin amfani suke da shi ga ɗiya mace?
So maganar haƙƙin ya mace da shi danganta Ilimi.
a ilimi.
Wannan haƙƙi ne wanda yana da mahimmanci sosai, ko na mace ko namiji, yana da mahimmanci a rayuwar kowane ɗan adam, saboda ilimi yana sa mutum ya san haƙƙi da dokokinsa, da yadda zai kare kanshi, da yadda zai sarrafa abu ya taimaka ma kanshi da 'yan uwan shi. So magana kuma ilimin ya mace wani abu ne mai muhimmanci sosai, saboda in ka ilmantar da ya mace, kamar da ake cewa ka ilmantar da ƙasa gaba ɗaya. Ya mace in
Masu kallon mu, dai zaki kasancewa da mu, za mu ɗan ɗauki waɗannan sakonnin, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yadda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko manyan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu, gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaicin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako dan ya.
Barkamu da dawowa masu kallon mu ma, ina tare da Barista Rabi'a Abubakar Liman, muna tattauna akan haƙƙin mata kamar yadda kundin tsarin mulki ya bayyana. Barista, Kamar yadda na yi miki wannan tambayar cewa ne, shin muhimmancin ilimin ɗiya mace, a tunda har akwai yadda kundin tsarin mulki ta bayyana yadda za a kare hakkin iliminta. Ko in ce ta ba da ni dama, ko ita kundin ta ba da dama cewa a baiwa mata ilimi, abin da ta faɗa kin. To menene ma muhimmanci ita ilimin ga ɗiya mace?
Ilimi yana da mahimmanci sosai saboda zai taimaka ma 'ya mace ta iya sarrafa rayuwanta, ta kuma iya taimaka ma 'yan uwanta.
rayuwarta,
Kamar yadda ake cewa yanzu akwai sashen ƙasar nan da sukan ce in ka haifa 'ya mace ka yi asara.
Gaskiya.
But su ma kansu yanzu sun fahimci cewa ba haka ba ne, saboda me? In ka haifa 'ya mace, 'ya mace ne kaɗai take da kishin nata, take da tausayin nata. Kuma 'ya mace ne kaɗai yanzu misali ko aure ta yi, tana nan tana tunanin ya babana yake, ya mamana take, ya zan yi in taimaka musu, me zan kai musu. Duk abin da ta samu ko da ɗan kaɗan ne, tana nan yadda za ta taimaka ma na gida.
Tana
A ina da ƙanni ba su da aiki, ya zan taimaka musu, me zan yi in taimaka musu kar su zauna ba su da abin yi. Ya mace take da wannan tunanin. Akwai 'ya'ya maza wanda suke da wannan tunanin za mu yi abin nan, amma they are very few. Saboda yawancin maza da sun aure, wannan issue din abin da Gidanmu shine yasa wasu zaki sun ce miki yanzu aka ce gidan misali governor, aka ce in dai ka zo ta ɓangaren mace, ai kawai gidanku ne.
Ba su da kula da gida.
Saboda me yasa? Saboda ita ya mace tana tunanin za ta taimaka ma nata kullum. Kin gane? So saboda haka su ɓangaren mace yawanci su suka fi jin daɗin wannan abu.
Sun fi amfana.
To ki imagine yanzu in kun ilmantar da wannan yan, wani irin daɗi ne za a ji? Saboda duk tunanin ta yadda za ta taimaka ne, yadda za ta sa rayuwanku ya zama ya tafi daidai, because duk yadda za ta ga nata baya cikin wani hali mai kyau, ta cire shi a wannan rashin hali mai kyau, duk za ta yi shi. Ya mace tana da wannan kishin. Yasa yanzu zaki ji wasu iyaye suke cewa da sun ga an haifi ya za su ce, "Ah, alhamdulillah, wannan tawa ce." Da ne ake cewa ba tawa ba, saboda ana tunanin cewa ai za ta gida.
Aure za ta yi shi ke.
Wato yanzu an ga ko ta yi auren masu tunanin nata na a gida.
Ba ta mata
Shi wanda ake tunanin yake gida shi ne ma yake mantawa, saboda me? Shi tunanin shi ya zai kawo a gidan shi ma a ci, bare ma ya kai wani gida su.
gida su. Haka.
Kin gani? So in ka ilmantar da ya mace, ya mace tana nan tana tunanin yadda za ta taimaka maka kuma yadda za ta taimaka ma kanta, ba ta zauna haka nan. Kuma ko da ya mace ta yi aure, wani abu ya samu mijinta, ko rashin aiki, ko da rasa aiki yayi, amma ce da ran shi, za ga cewa ita za ta fita ta nemi aiki, ta yi wani abun da zai taimaka ma mijin nata. Yanzu akwai gidaje da yawa wanda mazajen suna cikin wanda like ko kamfanoni ko banks an kore su aiki, amma matan su suke aiki. Amma ba wai mijin ya buɗe baki ya gaya ki ba ki taɓa sani ba.
Haka.
Yanzu akwai wanda na sani, business take ita. To yanayin business ɗin ta, Allah ya albarkace shi, ta girma a business ɗin da shi take ma 'ya'yanta komai, mijinta ma da shi yake fafa. Yanzu ki gan shi a wannan motan, gobe a wannan, gata a wannan, kuma motocin matan shi ne. In ba kin zo kusa da family ɗin kin san me ba, ba ki taɓa sanin cewa ba nashi ba.
Ba za ka sani ba.
Sai duk tunanin ki da kin ga mutum da wani zaki, ah, shi ne ai yi ma matan shi kaza. Sai kin zo kusa ko wani abu ya faru, sai ki gane cewa ah, ashe ma ita ne ma take ma da dukiya, amma ta suna nan suna rufe asiri. Yanzu mu koma kan ɓangaren addini. Kin ga Khadija, Allah ya radiyallahu In kin tuna, Allah ya mata arziki, tana business.
ta'ala.
So in kin tuna lokacin, ita ma mace ne wanda Allah ya rufa mata asiri, kuma Annabi ya aure ta shi ma. Kin gane abin da nake fi, like it was, ya zan sa ne, ta through wannan business din da aka yi ta gane gaskiyan shi har suka yi aure. Like ta taimaka ki shows that ko shi Annabi bai haramta mace ta yi samu abin yi nata ba. Kin gane? Kuma ilimi something that shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da za ka je birnin Sin, ka je ka nemi ilimi.
Ka
Ka je ka nemi ilimi.
Haka.
Ba a faɗa wani irin ilimi ba. To kin ga saboda Allah ya san cewa akwai wani ilimi banda addinin musulunci, ilimin addinin musulunci da za ta so, da za ta yi amfani duka duniya, da za a yi amfani da ita. Yanzu ilimin boko da muke yi, ai ba ilimin musulunci ba ne, amma kin ilimi ne wanda yake amfani Kowa ya a duniya.
Zai amfani al'umma.
In ka ilimin musulunci zai amfani ka duniya da lahira.
Haka.
Amma shi wancan wannan ilimin iyakanta duniya, kuma you need that ilimi for you to go. So saboda haka me yasa zaka ce ma ya mace kake wannan ilimin? Yanda kika faɗa ɗazu, da kika samu aiki, Kowa na farin ciki kin shigo, aka ce ke matan aure ce.
Gaba ɗaya, eh.
Sannan da shi babban gaba ɗaya ya shigo, sai wani magana kawai da ya rugurguza miki tunani.
Hakkun, hakkun, hakkun.
Da ya sa kuma you can't be productive.
Of course.
Da ya riga ya karya Kuzarin ki.
kuzari na. Eh, da kuma shi to shikenan, killan dai akwai wasu abubuwan da ba zan iya yi ba. Kamar yadda na gaya miki.
Kiga ita ne ya sa miki mindset ɗinki akwai ke da restriction. Meaning yanzu kina tunanin cewa wani rana ki ne zaki zauna CEO ɗin nan. Kin ga ya riga ya karya miki.
Eh, ce ba za ki iya yi ba.
Ya karya miki gwiwa.
Sosai za, because an nuna min cewa ai ba zan iya yi ba saboda ina da wasu ayyukan gida.
To kin ga wannan abun shine ake kiran shi wariya by psychology.
ina da
Psychologically ya karya ki. Sannan akwai wariya irin da ake irin discrimination na maganan kuɗi, like independence ɗin mace, ta samu kuɗinta, ta zama Mai kuɗin kanta, ba kuɗi ba ta zama tana dependent akan kuɗin miji ko iyaye ko wani ɗa namiji ba.
mai kuɗi ita.
Nata kuɗin ma kan shi. Wasu mazan ba sa so. Zaka cewa namiji, akwai maza yanzu da yawa wanda da sun ga matan suna business ko suna aiki, duk wani responsibility ko ayyuka sai a bar ma mace. Yanzu akwai wanda na sani wanda ta ce a dalilin wannan sai ta bar gidan mijin, saboda da suka yi aure mijin na da shi, ba bai da shi ba. To sai aka ɗan sama wani lokaci da ya ɗan samu ɗan rashi shi. So sai ita ta zo ta fara irin, tunda ita ma matan shi ne, bari ta taimaka. Kin san kamar ce mace tana da kishin nata. To ta dinga taimaka, ta dinga taimakawa. Da ya zo ya fara samun dawo da kuɗin shi, ya yi ƙarfin, me ya kamata ya ba sai ya koma yanda ake ba, ya ci gaba da taimakawa, ya yi abin da ya kamata ya yi, duk haƙoƙinta ya biya mata. Sai ya koma sai yana duk wani abu nata sai ya zama cewa ba ta iya yin ma kanta ba. Saboda me? Haƙƙin gida ya koma kanta, ci, sha, suturan kowa na gidan ya zama nata. Sai zama cewa ƴan uwanta ma take so ta taimaka musu, ba ta iya taimaka musu. Business ɗinta zai shiga wani hali, ta yi mishi magana, ya ce shi ina ruwan shi. Amma kinga a lokacin da shi ya shiga wani hali, ita ta tsaya mishi. So akwai maza irin wannan wanda suke wannan, ba sa son mace ta zama tana da kuɗin kanta. Sai suna ganin in ta samu kuɗin kanta za ta samu bakin gaya musu magana. Wasu sukan ce rashin kunya yakan kawo, wasu sukan ce kawai suna feeling threatened by the fact that ita she's economically independent. So akwai irin wannan discrimination ɗin da ake yi. So za ki ga discrimination ya kasu shi ma kala-kala da ake wa mutane. Akwai physical, akwai economical, akwai psychological shi ma, kamar yadda ake violence shi ma, duk they go hand in hand.
To yanzu bari mu yi magana akan wato yadda mata suke ake toya musu haƙƙi a wuraren ayyukansu. Za ki ga cewa mace ba ta da dama, ko kuma kamar yadda tsarin mulki ya magana ya ba mata dama, wato su zama cewa za su iya Ya ba su Daidai da maza.
Ya ba su dama daidai da maza.
Yawa, ya ba su dama daidai da maza mallakar dukiya da kuma wato Kaddara, mallakar dukiya ko kaddara, ko kuma zama a wani matsayi ko mukami na siyasa ko a gwamnati.
Kaddara.
Shin ya za ki iya mana ƙarin haske dangane da wannan wato dokar?
Kin ga section 11, section 17 and section 16 of the Constitution ya yi magana akan wannan, ya yi magana akan matakai ne, ko zan ce kenan ko dokoki da ya ba da na abin da mata za su iya mallaka kamar yadda maza za su yi, ya zama akwai daidaituwa a tsakanin maza da mata. Duk ya yi magana akan wannan. So maza da mata, under section 11 ya ba su right da za su iya mallakan fili, kaddara a duk faɗin ƙasar nan. Sannan kuma under section 17 and 16 shi ma ya magana akan mallakan filaye, sana'o'i, promotion, duk wani abubuwan duk ya yi magana akai. Kinga duk sections ɗin abin da suke magana, duk suna magana akan yadda zai suke kare haƙƙin mata da kuma abin da mata za su iya mallaka su ma. Duk da yake ba ya fito kamar yadda na faɗa tun farko ya faɗa sunan mata directly kaɗai ba, a ya faɗa maza da mata. Yana so ya nuna muku cewa maza da mata suna da wannan daidaituwan haƙƙi a ƙasa. Kamar yadda a siyasa za a ce mace, namiji za a iya zaɓen shi, ita ma mace za a iya zaɓen ta. Namiji zai iya shiga siyasa, mace za ta iya shiga siyasa.
Duk ya yi magana akan wannan abubuwan. So kin ga shi constitution ko fundamental human rights ɗin ya yi magana akan komai na both jinsi maza da mata. Kuma ya yi ƙoƙari ne ya daidaita daidaituwansu a ƙasa, saboda kar a ci zarafi ko kar a wulaƙanta ko kar a yi wariya ko kar a yi wani abin da zai shiga haƙƙin wani.
To in kika magana haka, to me za a yi cewa game da wasu mata waɗanda su a al'adance akan hana su ma mallakar wasu dukiyoyi na mazajensu? Suna da damar zuwa kotu, kuma wasu irin hanyoyi za su iya bi don ganin cewa sun ƙwato haƙƙinsu?
Eh, to ai kin ga farko dai shi constitution ya riga ya yi magana mata, they can inherit and they can be inherited. Maganan kuma kin ga anything under, kin ga tun zamanin colonial masters, anything repugnant to abin nan natural justice is null and void. As in duk abin da dan ya zan sa abin nan ne, duk abin da
Doka.
Duk abin da ya doka bai yadda da shi ba, bai kamata a ce saboda wani Al'ada ta ce a yi ba a yi shi ba.
Al'ada. sai a yi shi
Kin ga misali al'adar da ake cewa mace ba ta iya gado ba, ba zai ma tafi ba ne kin ga a abin nan, because ita shari'a ta fahimci cewa mace tana da wannan right da za ta iya gadon mijinta kuma a gaje ta.
Dama.
Tana da right da za ta gaje babanta kuma a gaje ta. Tana da right da za ta iya kyautar da ma dukiyarta, ita ma ya mata kyautar dukiya. Duk tana da wannan right din. Sannan kuma an samu wannan issue din, za su nema first lawyer wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma za su shigar da ƙara. Sannan in sun shigar da ƙara, sannan za su tabbatar cewa duk wani abin da suke nema suna da evidence, saboda ita kotu ba ta jin bayani kawai na baki.
Ba tare da hujjoji ba.
ba tare da hujjoji ba. So yanzu ya kamata in dai mutum zai tafi kotu for irin wannan abun, which lawyer ɗinka ya kamata ya gaya maka, ya zama cewa ka zama kana da wannan wannan evidence ɗin da za ka yi tendering to show that naka ne, ba na wani ba.
Kana shirye.
Sannan kin san under common law already su sun fi amfani da will. So za ga cewa wani lokaci through probate za ka je kai claiming ɗin right ɗinka. Za ga yanzu misali under the law, wani lokaci ba sai ma ka je kotu ka yi damben kuɗinka or anything ba. Za ga cewa wani lokaci kawai da ka tafi under probate yanzu ka rubuta letter, aka accessing, yes, kai ne, ya riga ya rubuta cewa kai ne beneficiary ɗin shi abin nan, you just follow the process which is already stated there. Za su ma guide ɗinka wannan da suke aiki a kotu da za ka karɓi dukiyanka. In kuɗi ne a banki, akwai inda za ka bi ka je karɓa kuɗinka a banki, but they will have to make sure that kai ne beneficiary. So kin ga shi wanda ya rasu, kafin ya rasu za a ce kenan, Ya kamata a ce ya riga shi ma ya kare haƙƙin yan uwan matan shi da ƴaƴan shi, saboda mutuwa can come at any time.
Ya rubuta. 'yan uwan shi, iyalansa.
So ya kamata under common law ya zama ya riga ya rubuta cewa these are my beneficiaries, and so da su samu easy way of abin, so da ko da misali yan uwan sun zo, in dai har su ne beneficiaries ɗin shi, ba za a taɓa ɗaukan dukiyarsu a ba su a ba mu wasu ba. To kin ga wannan ta nan an ɗan taimaka, ba sai ka ma je ka kashe kuɗi ka je kotu ka yi abin nan. Duk da ke court za ka tafi, amma under probate za ka je ka cika wasu forms, kai wasu a bi wasu procedures, za ka karɓa dukiyanka.
Haka ne. To a da fatan dai a masu sauraro za su ji, masu kallon mu za su wato fahimci ɗaya daga cikin abubuwan da muke bayyana don jaddada wato haƙƙin mata, haƙƙoƙin mata ma gabaki ɗaya, da kuma yadda kamar yadda kika yi bayani yadda gwamnati ya kamata ta ƙarfafa wasu haƙƙoƙin don ganin an ɗauke su da muhimmanci, musamman wannan haƙƙin da ke magana na mata na ilimin nan.
A kawo da za su taimaka.
A kawo tsare-tsaren Taimaka don ganin an samu ilimin nan a sauƙaƙe, inda za a samu cewa gaba ɗaya mata suna tafiya. Saboda yanzu idan kika lura, wannan faɗakarwar da na mahimmancin ilimi kusan kowa ya iya, kowa ya sani. Yanzu dai abin da ke hana su sa yaran, kamar da kika yi magana, rashin kuɗin ne da yanayin da ake samun mutane ke samun kansu A ciki.
kansu a ciki.
To masha Allah, barista, za mu so mu ki ba mu shawara ɗaya ko biyu dangane da wato yadda za mu ci gaba da duba haƙoƙinmu a matsayinmu na bil'adama, mu kare namu, mu kare na wanda suke gaba da mu, don ganin an samu zaman lafiya mai daurewa a ƙasa.
Na farko, duk abin da za mu yi, kar mu sa son rai a ciki.
Gaskiya.
Duk abin da za mu yi, mu yi shi fi sabilillahi. In dai za mu yi abu dan Allah, fi sabilillahi, Allah zai taimake mu kuma za mu yi abu yanda ya kamata. Ko ƙasar nan, abin da ya sa yawanci muke cikin matsala in general, za ki ga cewa kowa kanshi ya sani. In ba zai benefiting ina ba, zan ga meye to amfanin in taimaka ko in yi wani abu. Ba kamar zamanin da ba, za ka ga cewa akwai wannan ɗan discipline ɗin da za ka ga ko yaro ke faɗa da wani, ba ɗanka ba ne, amma za ka shiga ka hana, saboda me? Kana tunanin ka hana wannan, shi ma ƴaƴanka su ma haka Allah zai kawo mutumin arzikin da zai hana su, saboda akwai wannan discipline kuma mutum zai. Amma yanzu kin ga ba mu da ba discipline ɗin nan ba, akwai kuma son kai da yawa. To yana cikin abubuwan da ke lalata ƙasa, shi yake kawo corruption. Kowa yana son ya samu a ta hanya mai sauƙi. Ba wanda ke so ya aikin da ya kamata, ba wanda ke so ya ɗan yi wannan wahala. Kuma in kana yaro dole ka ɗan wahala kaɗan dan ka ji daɗi nan gaba. In ka duba ko iyayenmu yanzu ake kira, duk wanda za ka kira yanzu, ko Dangoten da ake kira yanzu, shi ma ya faɗa ya ce yanzu zamanin yanzu youth ɗinmu ba sa so su yi abu, suna son kawai a ji daɗi. So shi yasa kike ga kowa na neman easy money. Easy money kuma means easy trouble.
Sosai, za ka sa faɗa kanka a cikin bala'i.
Bala'i. So ya kamata mu yi ma kanmu faɗa first. Mu ji tsoron Allah da abin da za mu yi. Mu da abin da za mu yi, mu kwatanta gaskiya. Mu kanmu ya kamata mu daidaita yadda za mu yi abu, saboda kafin ka zage shugabanka ko ka ce shugabanka bai daidai ba, kai ma kanka ka gyara kanka. Su ma shugaban ana musu fata kuma ana son su ma su gyara kansu. That is the only way da za mu ci gaba. Dubai ta ci gaba saboda me? Shugabanninta suna da kishin nasu, sannan kuma mutanen ƙasa suna da kishin nasu. Shi yasa duk abin da za su yi suna yi da kishin mutanensu, kuma suna yin abin su fi sabilillah. Tunda yanzu ka je Dubai ba ka mallaki gida kai a ba ɗan ƙasa ba 100%, sai dai ka mallaki 50%. Ɗan ƙasa da aka haifa yau, jariri, yana da 50% ɗin wannan gidan. Kin ga wani investment ne mai kyau wanda ya kamata Najeriya da muke da arziki mai ƙarfi, ya kamata a ce Najeriya tana cikin ƙasa wanda tafi kowane ƙasa ƙarfi da arziki. Za ta iya tsayawa on her own, saboda duk inda ka taɓa Najeriya, Najeriya tana da kusan komai. Amma matsalan is mu kanmu, mu kanmu mu ne matsalan saboda duk da mutum zai tunanin zai exploit ɗin ɗan uwan shi da wani abu ya faru.
Mun kasa barin
Yanzu ruwan sama ake yi, kana neman mai drop ya ɗauke ka, sai ka ji ya ce maka ai ruwan sama ake yanzu, zan je wurin nan, in ya san 2,000 sai ce ki kawo 5,000.
Saboda baka da yadda zaka shi.
Kin ga ai wannan son kai, wanda wannan halin zai iya hawa kan kowa. Kin gane? Yanzu zai iya fara tafiya da kai, shi ma motar shi ya lalace. Amma da ya taimaka maka, kin ga Allah zai kawo mishi wanda zai ma taimaka mishi ta inda bai zata ba. So zan farko first mu sa tsoron Allah a zuciyarmu. Na biyu kuma mu gyara yanayin tunaninmu da yanayin da za mu tafiyar da rayuwarmu. Sannan mu ci gaba da ma shugabanninmu addu'a, sannan kuma su ma shugabannin su ji tsoron Allah da abin da suke yi.
To masha Allah, Barista Rabi, mun gode ƙwarai da shawarwarinki da kuma bayananki da kake kan wannan batun namu. Da fatan idan muka ƙara gayyatan ki za ki zo mana.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin shirin na, wato a cikin ɓangaren namu na tattauna shirin namu na Taskiyar Zamani, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za ku ga mu ɗauke da wani ɓangare na tattauna a cikin shirin. Za mu je ga ɓangaren namu gaba inda za mu kawo muku wasu abubuwan da suka faru a duniyar nishaɗi.
Ana iya kaucewa haihuwar jariri bakwanni. Ƙwararrun likitoci masu kula da lafiyar yara sun jaddada mahimmancin aiwatar da matakan kaucewa haihuwar jarirai bakwanni ga mata masu juna biyu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiyasin a shekara ta 2020 cewa jarirai kimanin miliyan 13 ne da 400,000 aka haifa a matsayin bakwanni, kusan sama da yaro ɗaya cikin 10 kenan. Hukumar ta kuma ce a shekara ta 2019 jarirai kimanin Hukumar ta kuma ce a shekara ta 2019 jarirai kimanin 190,000 ne suka mutu sanadin lalurar masu alaƙa da bakwanni. Haka kuma jariran da suka rayu kan fuskanci lalurar tsawon rayuwarsu, ciki har da ƙarancin fahimtar karatu da lalurar ji ko ta gani, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. Girman wannan matsalar ta yawan mutuwar jarirai ne ya sanya cibiyar da ake kira da Gidauniyar Kula da Jarirai Sabbin Haihuwa ta Turai ta keɓe 10 ga watan Nuwamba Kowace shekara a matsayin ranar wayar da kai game da haihuwar bakwanni da kuma illolin da zai iya haifarwa ga iyali. Taken ranar ta bana shine "Kankanin mataki mai babban tsari. Shine kankanin mataki mai babban tasiri, inganta al'adar ɗumin jikin iyaye ga jarirai a koyaushe." Dr. Mariya Muktar Yola wata ƙwararriyar likita jarirai ne a babban asibiti na ƙasa da ke Abuja, kuma shugaban likitocin jarirai ta Najeriya. Ta ce matakan da mai juna biyu za ta ɗauka don kaucewa haihuwar bakwanni suna da yawa, kuma sun haɗa da kula da lafiyar jikinta daga farkon shigar ciki har zuwa haihuwa. Likitar ta ce kamata yi mai juna biyu ta dinga cin abinci mai inganci, sannan ta dinga samun lokaci tana hutawa. Ta kuma shawarci mai juna biyu ta guji yin aikin ƙarfi mai wahalarwa, ko da kuwa zirga-zirga ce ta yau da kullum, kamata ya ta rage. Dr. Mariya Yola ta ƙara da yin kira ga masu juna biyu su tabbatar da zuwa awo saboda duba lafiyarsu da na jariransu. Ta kuma ja hankali mai juna biyu da cewa idan akwai wata matsala ta gaggauta tuntuɓar likita saboda kaucewa ƙalubale da dama, kamar na wata baiwa Allah da bata so ambata sunanta ba, ta haifi 'yan biyu kuma dukkan su bakwanni.
To masu kallon mu, sai kuma ɓangaren namu na ƙarshe a cikin wannan satin. Ai kallo lafiya.
Najeriya ƙasa ce a Afirka da masu yawon buɗe ido za su yi sha'awar zuwa domin kashe kwarkwatar idanunsu. Ɗaya daga cikin garuruwa da za ku iya ziyarta a Najeriya shine Abuja, babban birnin tarayya. Abuja gida ce ga wuraren shaƙatawa da dama. Mafi girman wurare shine filin shaƙatawa ta Millennium Park. Masanin gine-gine Mafrida Nicolet ne ya tsara Millennium Park, kuma sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta buɗe bisa hukuma a cikin watan Disamba shekara ta 2003. Wani wurin shaƙatawa na buɗe ido yana cikin Life Camp Gwarinpa, kusa da gidan ministan babban birnin tarayya a da. Wuse 2 ma filin shaƙatawa yana kan wani tudu mai tsayi wadda ya ƙunshi wuraren wasanni kamar ƙwallon kwando da badminton court. Wani wurin shaƙatawa shine wurin shaƙatawa na birni, yana cikin Wuse 2, kuma yana da abubuwan jan hankali na waje da na cikin gida da yawa kamar Cinema 4D, AstroTurf, filin wasannin tennis da lawn, filin wasan fenti da gidajen abinci iri-iri. Sai kuma garin Lagos, bayan aikin sake fasali da gwamnatin da ta gabata ta Gwamna Raji Fashola ta samu, sannu a hankali tana zama babbar cibiyar yawon buɗe ido, kasancewar ɗaya daga cikin manyan biranen Afirka ta duniya. A halin yanzu Lagos na ɗaukar matakan zaman birni na duniya. Bikin na shekara 2009 na Eyo bikin shekara ya samo asali ne daga Iperu Remo, jihar Ogun, wanda ya gudana a ranar 25 ga watan Afrilu. Mataki ne ga matsayin birnin a duniya. A halin yanzu dai Lagos an fi saninta da zama gari mai son kasuwanci da kuma al'umma mai saurin tafiya. Sai kuma wani waje da ake kira Obudu Mountain Resort, wani wurin kiwo ne kuma wurin shaƙatawa Obudu Plateau a jihar Cross River. M. McCogley ne ɗan ƙasar Scotland ya haɓaka a cikin shekara 1949. Ya yi zango a saman dutsen Oshier Range na tsaunukan Sankwala tsawon wata guda kafin ya dawo tare da Mr. Hugh Jones, wani ma'aikacin kiwo a shekara ta 1951. Tare da Dr. Crawford sun haɓaka Ranch Obudu Cattle Ranch, duk da cewa gonar tana fama da matsaloli tun daga lokacin, an gyara ta yadda take a da. Tun daga shekara ta 2005, motar kebul tana hawan mita 870 daga tushen zuwa saman tudun, tana ba wa baƙi damar kallon yanayi yayin da suke ƙetare babbar hanya mai jujjuya zuwa sama. Ana samun wurin shaƙatawa a yankin Obudu Plateau kusa da kan iyakar Kamaru a yankin arewa maso gabashin jihar Cross River, kimanin kilomita 110 gabas da garin Ogoja da kuma kilomita 65 daga garin Obudu a ƙaramar hukumar Obanliku a jihar Rivers. Tafiyar kusan mintuna 30 ce daga Garin Obudu kuma tana da nisan kilomita 332 daga Calabar, babban birnin jihar Cross River.
To duka duka kuma abin da za mu yi ɗaukowa kenan a cikin shirin, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za ku gan mu da wani sabon shirin. A madadin wanda suka taimaka domin shirin ne ya kawo muku, sai kuma baƙuwar tawa Hajiya Barista Rabi'a Abubakar Liman, ni Khadija Yakubu Ajiya da na gabata nake cewa huta lafiya.